Sunana Dr. Hussaini Yusuf Magaji, ƙwararren likita ne a fannin kula da lafiyar iyali a asibitin koyarwa na Rasheed Shekoni da ke garin Dutse a jihar Jigawa. To, wannan abu da za mu yi magana a kan shi, wato sanyi, yanayin sanyi, yanayi ne da yake zuwa da bushewar iska da kuma ƙura da kuma sanyi da ake ji a cikin jiki, wanda hakan na faruwa ne sanadin wata iska da take tahowa daga hamada ko kuma sahara kenan, take kamar yowa a kusa da teku. To wannan abubuwa da na faɗa da yanayin sanyi yake zuwa da shi yana kawo matsaloli a gurin harkan kiwon lafiya na ɗan adam, wanda muka lura ko kuma bincike ya nuna cewa akwai cututtuka da suke yawaita a wannan yanayi na sanyi. Wasu idan ana da su za su ƙara tsanani, wasu kuma idan ba a da su ma za a same su saboda yanayin canjin da aka samu. To, shi sanyi yakan kawo matsaloli ga sassa daban-daban na jiki, kamar zuciya da bugun jini, kamar fata. Kowa ya riga ya san cewa sanyi mutum zai ji a yanayin yadda fatar shi za ta bushe, yadda za ta zama sai kamar an rufe ta saboda ta ɗan ji ɗumi da sauransu. Sannan wannan ƙurar da yanayin sanyi yake zuwa da shi yakan shafi idanuwa, sannan ƙurar ma kuma takan je hanyar da mutum ke shan iska, wato ta respiratory system kenan, ta kawo matsaloli, ta busar da gurin, sannan ta kawo matsaloli na shigar wasu abubuwa da jiki baya lamuntar su. To wannan abu yakan sa mutane su samu matsaloli da yawa. Kamar yanzu in muka ɗauka ɓangaren bugun jini da zuciya ɗin, yawanci bincike ya nuna cewa masu fama da lalurar hauhawar jini yakan ta'azzara a wannan lokacin, wanda yake kasancewa za ka ga idan ma suna shan magani, to sai ka ga cewa ƙila sai an ƙara dose ɗin maganin, ko kuma a inda suna sha ya zama an daidaita jinin, sai jinin ya zo ya sake hawa da sauransu. Wanda kuma da ba su san ma suna da hawan jini ba, a lokacin sai a gansu suna ta zuwa da hawan jini asibiti. Sannan kuma ciwon lalurar ko kuma gazawar zuciya shi ma yakan hauhawa a lokacin wannan yanayi na sanyi, saboda jikin mutum a ƙoƙarin shi na ya yi conserving ɗin heat a jiki, jinin da yake jikin da yake tafiya wajejen fata, sai jijiyoyin jini su mammatse su dawo da shi tsakiya inda ba zai dinga rasa zafin da ke cikin jikin shi ba. So hakan yakan sa jini ya hau, zuciya ta dinga bugawa ba daidai ba, har a samu wannan larurori su dinga ƙaruwa a wannan yanayi. Sannan kuma kamar shi ɓangaren shan iska, za ka ga cewa idan iskar da take cikin yanayin sanyi, saboda a bushe take, so takan jawo kuma tana ɗauke da ƙura da sauran abubuwa da hanyoyin shan iska ba sa buƙata. So sai ta kawo yaɗuwar cututtuka na mura da ciwon lamoniya da wasu cututtuka ma wanda ba a fiye ganin sosai ba sai illa cikin sanyi ɗin. To so wannan ma babban matsala ce wadda yanayin sanyi yake kawowa. So bayan nan kuma muka koma ɓangaren fata ɗin, za a lura cewa yanayin sanyi kan sa fata ta bushe, ta dinga tsatsagewa. Idan mutum baya faso a ƙafafuwan shi, ya ga faso ya fara ɓullo mashi. So duk irin wannan yanayi na sanyi yakan kawowa. Sannan idanuwa su ma wasu lokutan za ka ga ƙuran nan, idan mutum bai ƙoƙarin ya rufe idanuwan shi ko ya sa wasu gilashi da zai taimaka wajen kare shi, ƙura tana shiga da wasu abubuwa da idon baya so, zai dinga ja, yana ruwa, yana ƙaiƙayi da sauransu, mutum ya samu matsala wajen gani. To za ka ga cewa in muka duba yanayin al'adunmu a ƙasar Hausa, ko kuma in ce a ɓangaren arewacin Najeriya, za ka ga cewa akwai wasu abubuwa da ake yi na ƙoƙarin a ɗumama jiki ɗin, wanda wasunsu suna da illa.
Kuma sukan kawo matsala. A ƙoƙarin mutum ya ɗumama jikin shi, sai ya jawo wa kanshi wata babban matsala ɗin. Misali, za ka ga cewa mutum don son ya ɗumama jikin shi zai iya hura wuta a cikin ɗaki, ko kuma ya hura risho, ko ya hura wani abu da yake ko garwashi wanda za a dinga saka karmami cikinsu, ko wani abu wanda zai sa a dinga hayaƙi ya yawaita a gurin. To wannan zai sa iskar da take cikin ɗakin ta gurɓata, sai ya kasance ga shi kana jin ɗumin amma kuma kana cutar da lafiyar huhunka da hanyar shan iska, wanda hakan ba ƙaramar matsala ba ce ba. Sannan kuma za a lura cewa wasu lokutan idan ana irin yin wannan hura wuta a cikin ɗaki, bacci zai iya kama mutum. In bacci ya kama ka, iska ta kaɗa, wutan nan na iya yin tsalle zuwa ko'ina ta jawo gobara da sauransu, Allah ya kiyaye. So irin wannan ya kamata a daina irin wannan practices ɗin. Sannan akwai za ka ga yawanci misali wanka da ruwan zafi, mutum sai ya ɗauki ruwa mai zafi sosai ya dinga wanka da shi wai saboda yana so ya ji ɗumi. Shi ma yakan kawo bushewar fata, ya sa fatar ta dinga tsatsagewa, tana yin ƙaiƙayi, tana yin ƙuraje. To shi ma yana cikin irin abubuwan da ake yi a lokacin sanyi. Ko kuma wajen jin wuta, ka ga an hura wuta, mutane an zagaye ana ji. To jin wutan nan ma yakan sa fata ita ma ta bushe, ya kasance tana yin irin yaskane ɗin nan da ake yi da sauransu. So irin wannan al'adu ne wanda ya kamata a dinga kula da yanda za a ɗan taƙaita su. Babban abin da ake so shi ne idan a yanayin sanyi idan ya zo, mutum na farko ya kula da muhallin shi. Yawwa, kula da muhalli ya ɗaura da kamar misali yanayin yanda za a dinga wanke kamar labule haka, saboda ta nan ne iska take shigowa, ƙurar yawanci shi yake tarewa. So lokaci kaɗan sai ka ga nan da nan ya ƙura ta danƙare a jikin shi, wanda in ka zo ka wuce ka ɗan taɓa shi da fuska ko wani abu, sai ka ji ka shaƙi ƙura, nan da nan mura ta kama ka da sauransu. So labule, windon kanshi idan na gilashi ne, yana da kyau a dinga wanke shi akai akai lokacin sanyi, saboda shi ma yana tarewa ƙurar da take shigowa ɗaki, na farko kenan. Sannan kuma idan mutum yana ta'ammali da kamar air condition ko AC a cikin gida, ya kamata a dinga servicing ɗin, ana ɗan servicing ɗinta from time to time a lokacin sanyi, saboda kada ta dinga huro iska ɗauke da ƙura cikin ɗaki mutum ya shaƙa, wadda za ta iya sa matsalolin hanyar numfashi kamar su asma da sauransu su tashi. Sannan idan mutum kuma ba ma AC yake da shi ba, ƙila fanka ce yake da ita, to ya kamata ya dinga goge ta, fallen fankar a dinga sa tsumma kamar mai lema a jiki ana goge ƙurar da take kwanciya a kai, saboda kada fankar ta dinga huro wa mutum iska mai ƙura a jiki. Sannan yana da kyau kuma mutum ya lura da bayan, yawwa, a dinga share-share da goge-goge a cikin gida ɗin kenan, saboda ƙurar da za ta dinga zuwa. Sannan yana da kyau kuma mutum ya karan kanshi ya inganta kamar tsafta ta jiki. Wasu za ka ga cewa da dama al'umma ba su son yin wanka saboda sanyi, yanayin sanyi da sauransu, sai mutum ya yi kwanaki bai yi wanka ba. To akwai illoli tattare da irin wannan rashin tsafta ɗin da yawa gaskiya. So ya kamata aƙalla ko da sau ɗaya ne a rana mutum ya dinga yin wanka. Sannan in ya tashi wankan, ruwan ba za a ɗumama, ba za a dafa shi ko a tafasa shi ba. A'a, ruwan in ma an tafasa shi za a sirka shi ya zamanto abin da ake cewa mai ɗumi, ba mai zafi ba. Yawwa, saboda idan ya yi zafi da yawa, kamar yadda na faɗa a baya, yana kawo bushewar fata ɗin da wannan su yaskane ɗin da sauransu. Amma sai a yi mai ɗumi, a dai kashe sanyin yadda za a iya wanka da shi lafiya lau. Sannan bayan nan mutum ya kamata ya dinga ya samu mai mai maiƙo ya dinga shafawa, wanda zai sa fatar shi ba za ta bushe ba, za ta zamanto akwai maiƙo a jikinta. Komai iskar da za a busa, maiƙon nan zai tare wannan busasshiyar iskar da take taɓa fatar jikin shi. Sannan yanayin kaya da mutum zai sa, ya kamata mutum ya sa kaya da za su ɗumama jikin shi, wanda za su hana mashi ya ji sanyi ɗin, kamar su rigar sanyi da su kayan sanyi da sauransu haka. Sannan kamar idan mutum zai kwanta da daddare, zai iya ɗan shafa ko wani misaleta haka ko rub a ƙirjin shi ko ƙafafuwan shi. Wannan yakan sa shi ma ya ɗan samu ɗumama a cikin jikin shi, ya yi baccin shi cikin ƙoshin lafiya da sauransu. Kamar yadda na yi maganar ƙura, yadda ƙura take shiga ido, kuma mutum zai iya samun kamar wani gilashi wanda zai dinga sakawa Musamman ma mutane masu ta'ammali da kamar hawa babur da sauran ababen hawa irin su keke haka, kai ko tafiyar ƙasa ce ma, za ka ga kafin ka je inda za ka je duk idonka ya yi hazo da sauransu. To wannan hazon ma kuma kana shaƙar shi. Saboda haka bayan gilashi da za a sa, za a iya sa kuma kamar face mask haka, takunkumi da ake sawa wanda yake rufe hanci da baki, wanda shi ma yakan taimaka sosai wajen tare wannan ƙurar da take cikin iskar nan busasshiya da mutum yake shaƙa. So wannan kaɗan daga cikin abubuwan da mutum zai yi kenan idan yanayin sanyi ya zo. Yana da haɗari sosai. So za ka ga yawanci a yanayinmu na wannan guri ko kuma yanayi na ƙasa mai tasowa, za ka ga cewa lallai wasu kamar iyali sai ka ga mutum kusan nawa a cikin ɗaki ɗaya. So an abin da ake kira overcrowding. So kuma saboda yanayin sanyi mutane aka shiga, ka ga ƙila mutum takwas, 10 a cikin ɗaki ɗaya ko sama da haka ma. So sai ka ga an rurrufe wunduna, kowa yana so ya ji ɗumi, kuma an cakuɗe guri ɗaya, kowa yana so ya ji ɗumin kowa saboda yanayin sanyi. To wannan gaskiya yana da illa sosai saboda kamar yadda na faɗa a baya, ita wannan busasshiyar iskar ta lokacin sanyi takan sa hanyar shan iska, wasu guraren na hanyar shan iska su dinga kamar tsatsagewa haka. To tsatsagewan da suke yi yakan ba wa ƙwayoyin cuta damar saurin shiga jikin ɗan adam. Saboda kamar idan ba su tsage ɗin ba, akwai wata kariya da suke ba wa ɗan adam su wannan surface ɗin na respiratory tract ɗin. To amma saboda yanayin iska mai bushewa da ake shaƙa lokacin sanyi, wannan kariyar takan raunana, ya kasance nan da nan ƙwayoyin cuta sun samu shiga cikin jikin mutum, sun shiga cikin jini har sun kawo mashi wata illa. Musamman ma ƙwayar cutar sanƙarau, wadda kusan lokacin sanyi ake ganin tana yaɗuwa, ciwon sanƙarau yana yaɗuwa da yawa, kuma yana yaɗuwa ne ta hanyar shan iskar da take gurɓace da ƙwayar cutar sanƙarau ɗin. Kamar misali, yawanci mutane ko ba lokacin sanyi ba suna da wannan ƙwayar cutar ta sanƙarau, wato Neisseria meningitidis, wadda tana nan ba ta illatar da su kuma, amma dai ba ta fita ba, kamar ana ce musu carrier kenan. So lokacin sanyi idan suna fitar da iska, wani yana shaƙarta kamar idan an cakuɗe a ɗaki ɗin. So saboda wannan faffashewar ko tsatsagewar da hanyar iska take yi, idan mutum ya shaƙe ta, dama can hanyar iska a rarraune take, sai mutum ya samu wannan cuta ta sanƙarau, wadda kuma cuta ce mai matuƙar tada hankali wanda ya kamata mutane su ƙoƙarin kiyayewa. So ta yanda za a kiyaye ko wannan shine dole ya kasance a rage cakuɗuwa a ɗaki, ɗaki ɗaya ka ga mutane da yawa a ciki kuma an cakuɗe guri ɗaya, kowa na shaƙar iskar kowa, gashi an rurrufe wunduna da sauransu. So sai a dinga barin inda iska za ta dinga shiga, wato nan da ake cewa yanayin iskan yadda za ta zagaya a ɗakin kuma da inda za ta fita. Sannan kuma a ya kasance kada a cakuɗe ɗin, inda son samu ne ya kasance mutanen da za su kwanta a ɗakin ba su fi guda uku ba zuwa huɗu haka, kuma kowa gefen shi daban a cikin ɗakin, ba wai a zo a cakuɗe guri ɗaya ba. To shi ma wannan yana da illa sosai. Kusan na ɗan yi maganan shi a baya, amma bari in ƙara. Abin da illar take jawowa shine idan ka yawanci kukkulle wunduna ake yi da ƙofofi a hura wuta a ciki. So wutan nan ita ma tana amfani da iskar gas ta oxygen wadda mutum shi ma yake shaƙa. So tana kamar ƙarar da iskar gas ɗin da take ciki ta cikin ɗakin, sannan kuma tana fitar da iska mai guba wadda ke ɗauke da abubuwa kamar su carbon monoxide, carbon dioxide da ma wasu gurɓatattun iskan wanda ya danganta da me aka yi amfani aka hura wannan wutar za ta fitar da shi. So shaƙar irin wannan iskokan yakan kawo matsala sosai a ɓangaren huhu, saboda zai kawo matsala wajen yanayin iskar oxygen da mutum zai shaƙa, wanda zai sa abin ya shafi a yanayin ɗaukar iska da jini yake yi daga huhu ya je zuciya ya zagaya, wanda hakan na iya kawo illa na ciwon zuciya ko ciwuka wanda za su shafi jijiyoyin da suke ɗaukar jini suna zagayawa da shi cikin jiki. To idan an kunna wuta lokacin kwanciya ya yi, ya kamata a da farko ma idan an kunna wutar kar ya kasance an shiga ɗaki an rurrufe ko'ina da ko'ina. Kuma Yawanci ba wuta ya kamata a kunna ba, illa iyaka ƙila garwashi shine wanda za a iya, wanda ba wutar ce take ci ba, so za a iya a ɗan saka shi, kuma kada a rurrufe ko'ina, a bar inda iska za ta dinga shiga tana zagayawa a ɗakin. Idan kuma an tashi kwanciya, ya kamata a ce an kashe wannan wutar, a kashe ta, sannan a maida abin kunna wutar gefe. Sannan kamar yadda na ba da shawarwarin yadda mutum zai ɗumama jikin shi a can baya, duk sai mutum ya bi wannan ta hanyar sa kaya da suka dace da wannan lokaci da kuma amfani da bargo da kuma irin shafa su kamar su mentholated da Robb ɗin wanda zai sa ka ɗan ji ɗumi a cikin jikinka.
Kuma kada a rufe window kirif ko?
Window kuma za a dinga buɗe yadda iska ta shiga tana fita kamar yadda na faɗa a baya. A lokacin sanyi abin da ke faruwa shine yawan ruwan da mutum yake fitarwa ta jikin shi ta hanyar gumi da kuma wanda yake fita ta hanyar numfashi yana raguwa. So sai ya kasance mutum ya ji kamar baya jin ƙishirwa. So amma abin da yake faruwa shine za ka ga duba da yanayin sanyin, za ka ga dai cewa akwai ɗan hasken rana ko yaya ne. So sai ka ga cewa still jikin yana buƙatar ruwan. So abin da mutum zai yi shine, duk da dai baka jin ƙishirwan, yana da kyau ka ci gaba da shan wannan ruwa don ya kasance jikinka ya zamanto ruwa ya wadace shi ba tare da ya takura ba. Sannan rashin fitar da ruwan da jiki yake yi lokacin sanyi yakan sa wani sinadari na sodium wanda yakan fita ta hanyar gumi kenan ba zai fita yadda ya kamata ba. To wannan illa ne saboda me? Saboda zai jawo idan mutum na da hawan jini, jinin shi zai ƙara hawa in yana shan magani kaga an kasa daidaita jinin, ko kuma idan yana da wani ciwon zuciya wanda yake ɗan fama da shi dama ko ana ɗan control ɗin shi, so a lokacin zai iya ƙaruwa saboda yanayin wannan sinadarin sodium ɗin da yake baya fita ta cikin abun nan. To shi yasa sai ake son mutum ya dinga shan ruwa, ƙara ka yawaita shan ruwan, ka dinga fitsarar da ruwan kaman kalar ruwan da kake sha, fitsarin ya zamanto haka. Za ka ga da sanyi in baka shan ruwa ɗin, za ka ga in ka zo fitsarin zai zama ya canja kala. To saboda me? Saboda ruwa bai wadaci jikinka ba. So a kowane lokaci akan so mutum ya dinga shan ruwa sosai ɗin, yana da alfanu yanda ya kamata. Yara da dattijai kam su ne kamar yanki na al'umma da ya kamata a kula da su sosai a cikin wannan yanayi na sanyi, saboda kusan sun dogara da wani ne ya ba su wannan kulawar. To kamar yara za a tabbatar cewa kamar an zo yi musu wankan safe ɗin nan, a tabbatar ruwa ne mai ɗumi aka yi musu wanka da shi, kuma a guri da yake banɗaki da yake kamar a sakaye ko an ce a rufe wanda iska ba ta kaɗawa. Yawwa, so na farko kenan. Sannan a tabbatar in an zo an gama wanka a shafa mai mai maiƙo wanda fatar jikinsu ba za ta dinga bushewa ɗin nan ba. Sannan a kawo kaya wanda za su killace su daga jin wannan sanyi, ma'ana su dinga ɗumama musu jiki kamar rigunan sanyi. Wasu makarantun za ka ga ana ba da rigunan sanyi, amma kamar inda ba a bayarwa sai iyaye su tanada da huluna na sanyi da safa duka a bi a sassaka a rufe ko'ina yanda mutum zai ji ɗumama a cikin jikin shi ba tare da iska mai sanyi tana busar mashi da jiki ba. Sannan ya kamata a dinga ƙara musu ƙarfin gwiwar shan abu mai ruwa-ruwa kamar yadda na riga na faɗa a baya, saboda akan samu ƙarancin ruwa a jikin mutum, ya gaji baya jin ƙishirwa amma jikin na buƙatar ruwan. So ya kamata su dinga shan wannan abubuwa mai ruwa-ruwa a jiki kamar su ruwa ɗin da sauransu. Yawwa, so kamar ma yara wanda suke da lalurar sikila ko sickle cell disease, yawwa, so wannan yanayi yakan takura musu sosai, yakan sa su samu ƙaruwan tsanani na wannan ciwo na sikila ɗin, tunda ba sa son ko dai yanayin sanyi yayi yawa ko zafi yayi yawa. So ya kamata su ma a ba su muhimmin kulawa wajen kula da kayan da za su saka, wajen kula da shan ruwa nasu ɗin da kuma shan magungunan su da suke sha na yau da gobe. So wannan suna buƙatar muhimmin kulawa. Sannan yara kuma su ma masu ciwon asma, ya kamata su ma a lura idan yaro na da wayon da zai iya saka takunkumi, a bashi takunkumi ya saka. Idan kuma ba shi da shi, to sai a yi mashi kamar bayanin kada ya dinga shiga cikin ƙura ɗin inda ta yi yawa, ya maza ya fita ya bar gurin ya koma inda babu ƙura ɗin. Sannan kuma su ma masu yara da suke amfani da inhaler kamar ta asma, wanda magani na asma da ake shaƙawa, sai su dinga Yawo da shi, misali ya zama yana kusa da su ko'ina, saboda da ta tashi sai su yi maza su shaƙa wannan magani wanda zai ba su wannan relief. So su ma kansu dattawan, abin da na faɗa a yaran duk zai iya amfani a kansu. A tabbatar a ɗakunansu da suke da sauransu ba a kunna wannan wuta ba ɗin, don tsofaffi sukan so a yi wannan kamar abu ne irin na da su, amma dai sai ana kula da su sosai a wajen yanayin kayan da za su saka ɗin. Yauwa, sannan kuma yara da tsofaffin, kai har ma wanda ba yara da tsofaffin, masu matsakaicin shekaru, ya kamata a dinga shan kayan marmari irin su ayaba, lemo, gwanda da sauransu, don sukan ƙara wa garkuwar jiki ƙarfi, su inganta ta, wanda hakan na ba da kariya wajen kamuwa da cututtuka irin su na mura ɗin wanda suka fiye yawaita a lokacin sanyi ɗin. So yanayin salon rayuwar mutane yakan canja lokacin sanyi. Akwai abin da nake so in yi magana a kai yanzu, wanda shi ne akwai wani kamar abu da mutane ke tunani, amma though dai baya da kamar yawa a nan ɓangaren, wasu sai su ga wai kamar shan giya lokacin sanyi yakan ɗumama jiki ga masu sha kenan. To wannan ba ƙaramin abu ne mai matsala ba, saboda ita giya a lokacin da kake sha ɗin za ta ɗan iya baka ɗumin jikin da kake buƙata, amma ƙarshe idan ta narke a jikinka, to kuma daga ciki za ta fito maka da sanyin. Yawwa, so kuma bacin illolin da take da shi ga ɓangaren hanta da sauran sassa na jiki, wanda idan mutum na sha ɗin, a gaskiya ba abu ne wanda ya kamata a yi ba, halayya ce ta kirki ba. Haka shi ma shan taba. Shan taba, za ka ga da sanyi mutane na son su sha taba da sauransu. To shi ma ɗin ba abu ne mai kyau ba, saboda shan taba yakan ƙara tsanantar hawan jini, yakan kawo ciwon zuciya da kuma sauran cututtuka ma na kansa da sauransu, wanda ƙarshe za ka zo ka ɗan samu ɗan ɗumi na ɗan lokacin da kake buƙata, amma kuma ya kasance ka jawo wa kanka wata larura wadda za ta yi ta bibiyar ka har na wani tsawon lokaci. Yawwa, sannan za ka ga kuma mutane lokacin sanyi ba a son motsa jiki, saboda yanayin sanyi ɗin, sai ka ga mutane sun fi so su takure a guri ɗaya su zauna. Ba ma mutum ‘yar tafiya yake yi, baya son ya yi tafiya, ya fi son ya shiga mota da sauransu. To wannan ma matsala ne, saboda shi atisaye ko motsa jiki abu ne wanda jiki yake amfana da shi, zuciya ta amfana da shi, jijiyoyin jini su amfana, garkuwar jikin mutum ma tana amfana. So in son samu ne mutum ya ci gaba da wannan motsa jiki da yake yi idan yana yi a da, in kuma baya yi to ya fara, saboda motsa jiki yana da alfanu sosai. Illa iyaka kawai ka sa kayayyakin da za su kare ka daga jin sanyin da za ka ji idan ka fita wajen wannan motsa jiki ɗin. Sannan kuma abu na gaba shine yanayin abinci. Yawanci za ka ga kamar an fi cin abinci da lokacin sanyi, to mutane sukan ci abinci ba bisa ƙa'ida ba, a yi ta cin abinci da sauransu. To shi ma yana da illa, saboda yakan sa mutum ya samu kamar ƙiba haka. Ita kuma ƙiba yanzu ana ta alaƙanta ta da cututtuka da suke da illa a jiki, kamar su hawan jini, kamar su ciwon zuciya, kamar su ciwon shuga da sauransu. So yana da kyau mutum ya dinga lura da yanayin abincin da yake ci. Kada a fiye cin abinci kuma a ƙi motsa jiki, to hakan zai sa mutane su samu ƙiba. So wannan ma ɓangare ne da mutane ya kamata a lura. To ala kulli halin, abin da dai shawarar da muke ba wa al'umma shine idan har mutum ya ji wani yanayi na ba daidai ba ko na rashin lafiya a jikin shi, to abin da zai garzaya ya yi shine ya taho asibiti domin a duba wannan larura tashi, dan an ce ice tun yana ɗanye ake tanƙwara shi. So yawanci za ka ga cututtukan in aka zo da su da wuri a lokacin da ba su kawo wani matsala ba ko complication, to za ka ga nan da nan an yi maganin su, an ba wa mutum magani, ko an gano me ke damun shi, an yi bincike da sauransu, a ba shi magani. To amma kamar duba da yanayin sanyi, saboda yawaitar yanayin mura da sauransu, yakan kasance mukan akwai kamar ‘yan magunguna da mutum zai ɗan iya fara sha, ƙila yana da su a gida, kamar irin maganin mura haka, kamar irin su kamar paracetamol, ɗan loratadine haka, da ɗan vitamins haka. To mutum zai ɗan iya fara amfani da su kamar na kwana 2, 3, da ya ji dai bai ji yanda yake so ba, to sai kuma garzaya zuwa asibiti ɗin. Amma wasu lokutan in mutum ya ɗan sha wannan ɗin, sai ka ga saboda mura ce wadda dama Ƙwayan cutar virus ne take kawo ta, yawanci self limiting. So za ka ga cewa in dai ba wani abu ya shigo ba bayan shi virus ɗin, kamar idan ya zama ko pneumonia ko wani abun nan sosai, so shine wannan dole ne sai an zo asibiti ɗin. To amma dai ala kulli halin ya kamata a zo asibitin aka samu irin wannan lalurar ɗin.